Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka.
Wannan masifa da bala'i na fitar da voice note da aka ɗauko, Allah ka gani wai na gero nake saboda a yi sadaka.
To idan ka tana da wasu abubuwan ne kawai sai ka dinga dariya. In dai har
Rikicin maɗigo, Mai Wushirya ya toya wainar sadaka. An fara gano asirin gwamnonin da ke yin aikin kama karya. To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikicin maɗigo fa ya ɓarke a shafukan TikTok, inda Pinky da kuma Maryam A. Sadiq ta shiga tasku, domin kuwa an fara gano cewa tana kamfanin Ɗan Malele. To wannan masifa da ta tunkaro al'ummar ƙasar nan, ko kuma mu ce al'ummar Hausawa baki ɗaya, tana nema tafi ƙarfin mutane, domin kuwa an ji wannan faifan bidiyo, ko kuma mu ce faifan audio na murya, inda aka ji Maryam A. Sadiq tana kuka kan wata masoyiyar ta mace, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba, ya saba addini da al'ada. To lalle wannan abu ne ya jawo mai Idris Mai Wushirya ya fito bainan nasu, inda ya toya waina ya kuma bayar sadaka saboda Allah Ubangiji ya kawo sauƙin wannan lamari. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon Idris Mai Wushirya, sai ku gane wa idon ku yadda ya toya wannan waina ya bayar sadaka. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan masifa da bala'i na fitar da voice note da aka ɗauko, Allah ka gani wai na gero nake saboda a yi sadaka. Allah ya tsaye da wannan masifa. Wannan ai bala'i ne ba ƙarami ba. Gida na dawo wallahi ba tana gama suya kosai na ce to bari in jona ni kuma da wainar rogo da ta wake. Ana bala'i yayi yawa. Ku dinga fitar da voice note, kutumar uba. Allah ya tsina wanda ya suka fasa, duk wanda ya fasa. Kai na ma fasa sadaka kuma in cinye abina. Da Allah ya tsine muku in kun fasa saki, ku yi ta saki. Ai mutum ya ga zai iya ne shi yasa ya yi voice note. Wai ko ku shikenan, wai ku dole wai ku sai ku ce wani wai sai wai da kuke so za a yi. Uban wa yake ba ku data ko yake sa wa'anda ake fitarwa data? Kai kowa ya yi voice note ɗinsa son zuciyarsa, a yi ta saki. Kowa ya yi a saki. Me a ciki? An daɗe ba a saki. Na ma fasa sadakar wallahi. Cin abuna zan wallahi ba zan ku zo ku ne mana barazana da voice. Ni yanzu ku fitar da voice na, ai wallahi sai dai in koma tafa. Can zan koma da hujja. Saboda abin naku ya fara gona, ko kuma in da gida in ci gaba da sana'a kosai na. Gani nan. Yawwa. Amma ba wata magana da za a zo a dinga wani ai ta abu ɗaya ku shi kenan. Wai ku zo ku dinga cewa ku fitar da voice. Voice ku shine takamaku. To Allah ya tsine muku in kun fasa fitar da shi. Ai ga mu ga ku nan. Duk wanda zai fitar ya fitar, ko mace ko namiji, Allah ya ba da sa'a. Kawai ku zo wani ke Pinky biki adalci ba, Allah ya tsine miki kima tsinanniya maciya amana. Kuma wallahi ba muryar Maryam bace wannan, ba muryar Maryam bace, sharri aka mata. Allah kai ni duk wanda ya wani abun ba daɗi ba ya zo ni zan juya zancen. Ƙarya ake, ba muryar ta bace ba, yi akai. Ko Mufi za ta iya wannan muryar, ba algaita take aiki ba, a tambayi Mufi a ji. Kun zo kun ishi mutane, in mutum yayi abu ɗaya kun dinga Nana ta kenan. Tsinannu kuma kowanne munafikin kansa ne, yan wahala. To ni ba da matsala da wannan.
Pinky, wallahi ina son ki. Wallahi tallahi ina son ki. Ina ƙaunar ki, ina son ki.
Ai ba ki so na, ba kya kula ni, ba kya mun komai, ba kya min irin abun masoya, ba kya mun komai, kamar ma irin ba soyayya nake yi da ke ba. Shi yasa na fara jan baya baya da ke saboda so da ba kya mun magana, sai na miki magana Allah ba ki damu da ki kira ni ba, ba ki damu da mi waya ba, ba ki damu da komai ba. In fact ma kuma ba a wayan ba, at least ai za a yi chatting dai ko. To ba ki damu da ki mun komai ba, ko ki showing caring a kaina ba ki damu ba. Hakan ko kaɗan baya damun ki. To ni shi sanya sai ga irin kamar ba so na kike ba, irin dai kawai dai shi kenan dai. Amma in kana son mutum, ai ba za ka zo kana irin yi mashi abubuwa haka ba. Abin da ya kamata ace yi wannan, ko da yaushe kana tare da wanda kake so, ko a online ko a fili ko ma a ina ne. Amma ke sweetheart, wallahi Allah mutum ma baya gane ko kina son shi ko ba ki so shi. Sai ki ta min wasu ƴan abubuwa.
Shikenan, na daina kuka. Na daina kuka masoyiyata. Duniyata, na daina kuka.
Na daina kuka rayuwata. Amma don Allah da Annabi, ina so yanzu ki furta min cewa za ki ci gaba da rayuwa da ni don Allah da Annabi. Wannan shine kaɗai magani na yanzu. Shine kaɗai magani na. Wallahi tallahi shine kaɗai magani na. Ina so yanzu ki furta ki ce za ki ci gaba da rayuwa da ni. Ki furta ki ce kina so na don Allah da Annabi. Don Allah da Annabi.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine akwai wasu 'yan TikTok da suka je suka yi sharhi inda suka fara gano cewa akwai asirin gwamnoni. Wasu gwamnonin da ke yin aikin kama karya. Ayyukan da gwamnonin ke yi na kama karya sun haɗa da za a ɗauko contract ɗin billions of naira, amma kuma in ka zo ka ga aikin a zahiri bai wuce a kashe miliyan 10 ko 20 ba, amma za a tsula kuɗi saboda su su samu na sata. Lalle wannan abu bai dace ba kwata-kwata, domin kuwa abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan yanzu kwata-kwata babu tausayin talakawa marasa ƙarfi da kuma talakawa an daina tausayinsu, domin kuwa a halin yanzu abubuwa sun fi na da yawan shiga tsanani. To muna fata dai Allah Ubangiji ba mu shugabanni na gari. To amma kafin mu tattara ga fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To idan ka tuna da wasu abubuwan ne kawai sai ka dinga dariya. In dai har ɗan Bello zai cire 4.1 million ya gyara class up to that standard, standard irin na China. To mu yanzu haka idan aka samu wani mai ƙoƙarin wani ɗan ɓarawo ɓarawo mai gwaɓi-gwaɓi ya gyara class ya kai wannan standard ɗin, sai ka ji ya ce ya kashe biliyan 70. Ya ɓata ya ce ya kashe biliyan 70. Kuma mu ba za mu ci gaba ba, har yanzu muna nan a jahiliya period ɗinmu. A zo a yi mana wasu kujeru, kujeru irin na gidan kallo a class, a zo a shafa wani baƙin abu a jikin bango shine blackboard, yanda ka san allon boka in Twitter. Wai kuma sai ka ga mutane sun fito suna hela wannan abin. For what reason? Wannan mutumin already dama ka zaɓe shi ya zo yi ma wannan aikin ne fa, kuma da kuɗinka ake ma, ba wai dan Allah ake maka ba. Abin da ake so mutane su fahimta su waye kenan. Shi dama ka zaɓe shi ya je ya yi ma. Kuma ni ba wai ina ɗaukan duka blame 90% ina ɗaurawa shi shugaban ƙasa ba ne. Akwai lawmakers ɗinmu. Yawa wannan su ma suna ba da irin 50% nasu contribution na halin da muke ciki, domin idan ba sa hannu ba da ba ma cikin wannan halin. Yawwa, za a ce ya kamata a yi review wannan abin. Mutane idan aka yi so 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 mutane za su shiga wahala, talakawa yanzu ma ya suke a kaza duk ba a wannan. Sai ga ɗan talaka ya fito, ɗan Bello yana gaya mai ɗan talaka ya zo yana musu mu mun fita protest, ku kun fito anti protest, kuma kun bi mu shiga cikin wani hali saboda ku 'ya'yan kutumar bura uba ne, 'ya'yan tsinannu. Wallahi ina mai tabbatar ma idan ka ba zai buɗe ba ka gani clear sai Tinubu ya zarce. Wallahi wallahi you no go believe wetin your eyes go see. Idan ka ba za su taɓa yadda da abin da za ka gani ba idan Tinubu ya zarce. Kutumar durin uwa. Za ka dinga wuni a masallaci ne fa. Za ka dinga wuni a masallaci ne kai ma kana fashewa da mutane kuka, kana cewa ba halinka ba ne, kai ba mabaraci ba ne. Ko situation ne za ka ganka haka. A taimake ka an watso ma kayanka ne daga gidan haya. Maganin ku talakawa. Ba kun iya karɓo taliya biyu kuna samu a cikin masifa ba. Na rantse da Allah daga sama har ƙasa duk kai ni idan na ga mutum ɗan talaka yana son APC, kallon wani jaki-jaki ma nake mai. Ɗan talaka APC wanda kamata idan ka ji an ce APC ka tashi ka bar gurin. Ka tashi kawai ka bar gurin. Idan kana jin kunyan mutum kawai kar ka kula sa, ka tashi ka bar gurin. Idan ya matsa hannu ka sa mai hannu, amma sai ka tsaya. Ni yanzu abin da na fahimta a Najeriya, ka yi addu'a Allah ya sa ka fita da fitarka shine Najeriya ta gyaru. Amma idan kana tunanin wai ƙasar nan za ta gyaru da waɗannan mutanen da kuma ire-iren waɗannan talakawan, kai at least sai ka ɗan yi tunani mai kyau mana. Sai ka ɗan yi tunani mai kyau, ko ba gaba ne? A'a, idan na karɓi taliyan nan ko aka bani 2,000, ina jin na cin. Wa'annan mutanen fa da gangan suka samu ku yan wannan fa. Da gangan suka samu ku yan wannan, kamar kana cikin wanda na cikin ruwa ne aka ce a miko mai wai ina ne adda ne.
To ma sauraro, a nan muka ƙare cakwalkwalin labarun namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa rikicin maɗigo ya ɓarke a TikTok, wanda hakan ne ya sa Idris Mai Wushirya ya toya wainar sadaka ya raba, saboda yana fata Allah ya tsaye da wannan bala'i gaba ɗaya. Lalle Idris Mai Wushirya ya alawade da abun da su Maryam Ace da kuma Pinky suka yi, wanda hakan kwata-kwata ya saɓa wa addini, al'ada da kuma tunanin mai hankali. Kana kuma kun ji cewa an fara gano asirin gwamnonin da ke yin aikin kama karya. Waɗannan gwamnoni dai suna aikin kama karya ne kan contract da suke yi, inda in ka je ka ga contract ɗin kwata-kwata bai wuce an kashe miliyan 10 ko 20 ba, amma sai ka ji ana ce maka miliyan 500 ko biliyan 1, wanda hakan bai dace ba. To ma sauraro, nan muka karkare cakwalkwalin labarin namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.